Assalamu alaikum, sunana Fatima Badamasi Ishaq ɗauke da labaran wasanni. Kocin Real Madrid Zinedine Zidane ya buƙaci 'yan jarida su riƙa mutunta shi, kuma ya ce har yanzu ƙungiyar tana fafatawa a gasar La Liga. Real tana mataki na uku a teburin gasar, inda take bayan Atletico Madrid wadda ke saman teburin da maki 10, amma ta fi ta yawan buga wasa. Kuma yadda ƙungiyar ta gaza yin kataɓus a 'yan kwanakin nan ya sa kafafen watsa labarai sun soma caccakar kocin ɗan ƙasar Faransa. Masana harkar ƙwallon ƙafa na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan yadda abubuwa ke taɓarɓarewa Jose Mourinho a Tottenham. Da farko Mourinho ya fara kakar ta bana da ƙafar dama, inda har ma ya samu ɗarewa kan teburin Firemiya, amma daga baya lamarin suka dagule. A yanzu an doke Tottenham wasanni uku a jere, kuma wasanni uku kawai ƙungiyar ta lashe a cikin 12. Halin da Mourinho ya samu kansa a yanzu ba shi da bambanci da wanda tsohon mai horar da 'yan wasa Mourinho ya samu kansa a ƙungiyar, wanda ya sa aka sallame shi aka kuma maye gurbinsa da Mourinho. An dakatar da mai tsaron ragar Ajax kuma ɗan ƙasar Kamaru Andre Onana daga harkokin ƙwallon ƙafa na tsawon shekara ɗaya saboda shan ƙwaya. An yi wa ɗan wasan mai shekara 24 gwaji a watan Oktobar lokacin da ba a wasa, kuma a lokacin ne aka gano sinadarin ƙwaya a fitsarinsa. Ƙungiyar ta Ajax ta ce Onana ya sha ƙwayar maganin ce wadda aka rubuta wa matarsa bisa kuskure lokacin da ya ji ba shi da lafiya. Onana da Ajax za su ɗaukaka ƙara a kotun sauraron ƙararrakin wasanni game da dakatarwar da UEFA ta yi masa. Ƙarshen labaran wasannin kenan. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Badamasi Ishaq nake cewa ku tara mako mai zuwa.